Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiya tamu, Fadimatu Islamic and Herbal Center, da ke nan garin Gaida, jihar Kano, Najeriya. Ina muku fatan alheri da kasancewa a wannan markazi namu mai albarka, wato cibiyar kirkire-kirkire da ba da maganunuwa na gargajiya da waɗanda suke da asali a addinin Musulunci, wato Fadimatu Islamic and Herbal Center. A wannan rana mai albarka, ina muku albishir da gabatar muku da wani babban shahararren maganinmu da muka samu damar kammala shi bayan dogon lokaci da muka ɗauka muna gwaje-gwaje, wanda a malaman maganunuwa suke cewa a tajaribatul ilmiya, ma'ana tajariba, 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 har a tabbatar cewa kaza yana maganin kaza, kaza zai maganin kaza, kaza yana maganin kaza, kaza zai magance kaza. Alhamdulillahi, Allah ya ba mu ikon kammala wannan tajriba tamu. Magani ya zama magani, ciwo ya gudawa magani, magani ya tabbata magani zai yi magani a jikin ɗan adam. Wannan magani ne? Wannan shine wanda muke ce masa Strong.
Cibiyar magungunan Musulunci, Fadimatu gidan waraka. Cibiyar magungunan Musulunci, Fadimatu gidan waraka.
Kamar yadda muke gaya muku, muke daɗa gaya muku, wannan maganin fa daban yake da shauran duk maganunuwan da muke saya muku ko kuke saya a wannan cibiya, domin magani ne kamar yadda ka faɗa yake yin ayyuka kwarara guda uku. Wanne daga ciki? Na farko, yana ƙara ainihin ruwan laɗifa da muka faɗa, sperm quality and quantity na ɗan adam. Bayan wannan, mun faɗa yana ƙara muku abin da wannan shahararriyar cutar da take damun ku, wanda wani zai je wa iyalansa minti 1, wani minti 2, wani minti 3, wani wai Jangwarzo jarumi shine zai je wai minti 10 yana waye fankama yana cika baki. Wannan zero ne. Mun kawo muku maganin da in Allah ya yarda sai kun kira ni kun ce kun yi yanda kuke so. Kamar yadda muka faɗa, wannan maganin da kuke gani haɗe-haɗe ne da itatuwa da ganye-ganye wanda ba shi da wani side effect a jikin ɗan adam. Dalili ko shine mafi yawa maganin ruwa in na turayen yamma zai yi ma magani a gefe guda, amma a gefe guda yana da wata illa da zai haifar maka. Wannan maganin namu ba shi da wani side effect ko ƙwaya ɗaya. Hasali ma sai dai ya magance maka side effect ɗin na ɗan adam ko na wani ciwo da ka sha ko na wani magani da ka sha ya ma da wannan matsala, insha Allah. Kamar yadda kuke iya gani, wannan maganin kun ga dai gashi nan. Wannan wani ɓangare ne kaɗan muka kawo ku, muka nuna muku yadda muka harhaɗa shi. Za mu tura shi yanzu. Wannan da muka gani gaba ɗaya za mu tura shi jihar Lagos ne, wani za a kai shi Port Harcourt. Gaskiya ne, wannan maganin da muke yawan gaya muku magani ne da tsakanina da girman Allah ba mu taɓa yin wani magani da muka ɓata lokaci, muka ɓata dare, muka ɓata rana, muka tunani mai zurfi, muka yi gwaje-gwaje har muka tabbatar da ingancinsa sannan muka sake yi duniya ba. Tun da muke mun yi maganuwa kala-kala. Tun maganin da kuke gani mu muka ƙirƙiro kayanmu, mu muka haɗa kayanmu na ganye ne da itatuwa, amma tun da muke babu maganin da muka taɓa kashe masa kuɗi. Bayan kashe masa kuɗi, muka nemo itatuwa waɗanda suke wasu ma sai ka je can ɓangaren Kamaru sannan za ka same su a wannan jejin, wasu a Falgore, sannan muka haɗa wannan magani har muka tabbatar ya ba mu abin da muke so. To kun ga dai wannan citta da muke ta magana, bayan Imam Ghazali ya magana akan ta, citta ce ta musamman. Ita kanta cittar ba mu daka ta ba sai da muka tabbatar da ingancinta, a ina muka samo ta, domin mafi yawa cittan ma da ake sayan mana nan wallahi shirme ce, amfanin da ke ciki babu. Ka'idar lura da irin wannan, wani sai ka shanya shi a inuwa, wani kuma sai ka gyara shi, wani sai ka inganta shi, wani ma sai ka wanke shi. Ɗaya kenan. Kaga na biyu, mun yi amfani da abin da ake cewa ainihin, wato ainihin wannan abin da muke cewa clove, wato kanumfari. Shi kanan kansa kanumfari, kaga ɗauki Umar ɗaki yake cewa shi karan kansa kanumfari akwai yadda ake so shi a dinka bawa namiji yana amfani da shi a ruwan zafi ta ɓangaren wanke masa jijiyoyi na ɓangaren mara, inda al'aurarsa za ta dinka tashi. Kaga wannan kenan. Kamar yadda kuke iya gani, wannan magani idan ka buɗe cikinsa, insha Allahu za ku ga ba komai ne a ciki ba.
Garin magani ne wanda idan ku zai iya gani kamar inda kuke gani. Da a ce kuna iya kallo na a yanzu ko kuna tare da ni yan uwa, wallahi da kun ji daga buɗe shi babu abin da ya buge ni sai wani ƙanshi mai ban sha'awa, mai kwantar da zuciyar mutum. Wallahi abun gwanin ban sha'awa. Kamar yadda nake gaya muku, kun ga wannan fa yanzu, kun ga in kuka ɗanɗana shi haka, hawa malam, wallahi malam ba ma cewa komai sai godiya ga Allah. Kamar inda kuke gani, wannan babban cokali ne kamar yadda kuke gani, ba ƙaramin cokali ba. To idan ka ɗebe shi, muna so in ka ciko shi, kun ga haka, wannan shine muhallin shayin namu cikon, kun gan shi haka. Wannan a cika shi yayi toliya kamar haka, a cika shi yayi toliya kamar haka. Wannan shine sha na mutum ɗaya. In an zuba shi a ruwa, kun ga yadda zai zama. Yana gama juyewa, yana gama haɗuwa, za a ga ya baka wata kala haka. Dama na gaya muku soyayyen madara ce wacce take ainihin muka haɗa ta da wasu ganye-ganye da itatuwa. Wani abu na daga ka rinka jin wani tsaki-tsaki na magani, wani abu tuttuka-tuttuka, babu komai, ya narke, ba komai a ciki. Kaga ya zama inda ka san madaran ma gashi nan kamar inda kuke gani. To daga nan mai rage? To yanzu ai sha magani, mun gode wa Allah. Kamar yadda kuke gani, magani ya shiga kuma magani zai fara aiki insha Allah bayan minti 15 in dai har an ci abinci. Yan uwa, wannan shine ƙarshen magani bayan da muka muku akan wannan magani da muke ce masa wato ainihin The Strong Man Milk Herbal Powder. Abu na gaba da zan baku shine wannan magani za ku iya samun sa a duk ƙasar da kuke a duniya. Ko a wacce ƙasa kake, ka kira mu a nan wayar mu, muna da yadda za mu turo maka, ko ta hanyar UPS ko ta hanyar DHL da yauransu da yauransu. Amma a Najeriya za ku same mu nationwide a duk inda kuke a Najeriya insha Allah. Ko ku same mu a number waya 070 30 94 5511, ko ku kira mu a WhatsApp 090 20 777 412, ko ku shiga tashar mu ta ainihin YouTube ku rubuta Fadimatu Herbal TV, in Allah da zai kai ku tashar mu, ko ku zo tashar cibiyar mu da ke can Gaida, kwanar Diga, kan hanyar ka ta zuwa Kumbotso a nan jihar Kano, Najeriya. Sai kun
Cibiyar magungunan Musulunci Fadimatu gidan.